Kishiyata. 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 Kishiyata.
Dr. Gambo Karmami bayan kewaye ƙasashen Larabawa da yi domin bitar maganin sikila da na HIV, yanzu ya dawo ƙasa Najeriya yana tare da ku.
Assalamu alaikum. Rayuwa canji canji. Yau ga mu a Karmami gida. Mr. Sniper Ɗorayi, ka tsaya ka haska mai maganan nan. Zan ƙara yaɗa wannan maganin na HIV da na sikila. Zinare Studio, ka tsaya ka saita muryar nan ta daidai yadda idan mai sauraro ya ji ta za ta yi masa daidai. Na fara da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Allah tabara mai iko, shi ne idan ya hana ka ba mai baka, dole ka dangana ko da duk duniya ana ƙaunar ka. Allah sarkin baiwa, idan ya baka dole a baka, ko da ta hannun maƙiyanka. Ɗaha manzon Allah, kullum da ƙaunarka nake tashi. Ni Gambo, tuntuni na imani dukkan cuta Allah ya saukar mata magani. Hakan ne ta sa na ƙara samun gadon wannan maganin daga ɓangaren Sarkin Aska Abdallah, mazaunin Katsina a halin yanzu, Kankarar Local Government. Wannan maganin na HIV yana da matuƙar ƙarfi. Idan Allah ya jarabce ka da wannan cuta, in har kai amfani da shi, cutar tarihi take zama. Duk tsananin cutar sikila, kariya ko normal, in aka yi amfani da wannan maganin tana korewa mutum ya fitsarar da ita. Sannan maganin sikila wannan shine kariya ko normal, duk tsananin cutar sikila ko da ana ƙara wa mutum jini ko ruwa, in yi amfani da shi ƙonewa take ta zama tarihi. Sannan wannan maganin Allah ya masa baiwa, idan mai jini AS ya amfani da shi, jininsa korewa yake ya koma AA da yardar Allah. Farashin wannan maganin a yadda ka sani a da 5,000 ta ƙaru. Maganin kuma ba da zartsi, ba da bauri.
Tabbas wannan maganin namu ba shi da bauri kuma ba shi da ɗaci. Yaro ƙarami zai iya amfani da shi, haka zalika mace mai ciki ma za ta iya amfani da shi. Sa'an nan maganin nan namu na HIV da sikila Duk inda ka lalube mu a Afirka za ka same shi. Sa'annan muna da hanya mai sauƙi wajen tura maka shi a duk inda kake. Sa'annan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa da ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Good. Mero, ina Ahmad ne?
Ahmad yana ciki. Bari in je in kira shi.
To, kira shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba. Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Ba aiki.
Mun gode, tashi ka zauna. Zauna. Wato Ahmad, saboda abubuwa marasa kyau a cikin siyasa, shi yasa na bar harkar siyasa gaba ɗaya. Kuma na ji daɗi da baka da sha'awar siyasa, kuma ka mai da hankalinka wajen kasuwancinka ƙarƙashin jagorancin Alhaji Badamasi. To wannan abu ya min daɗi ƙwarai da gaske.
Na gode Abba, na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Kuma na ga irin jajircewar da ake samu ta dalilinka. To ina so ka san ba abin da ya fi komai daɗi kamar ka ga matashi yana gina rayuwarsa da kansa. Wannan abu ne mai daɗi. Kamar dai yadda kake yi ɗin nan. Ina so in tabbatar maka cewa I am proud of you.
Na gode Abba.
Kuma ni da Alhaji Badamasi mun yi shawara. Saboda gogewarka a kasuwanci, ni da shi mun yaba sosai. Don haka kai ma za a baka jarinka ka dinga zuwa Dubai kana saro kaya kana siyarwa.
Allah sarki Abba, na gode sosai wallahi, Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa. Amin.
Insha Allah zan ci gaba da mayar da hankali akan kasuwanci na.
Na'am.
Allah yadda ba zan baka kunya ba.
To To madalla.
Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya yi albarka.
Amin.
Kai, wannan labari abun farin ciki ne. Gaskiya Alhaji ya kyauta.
Wallahi sosai ko Hajiya. Abin ma da nake so da ke, dan Allah Hajiya ki ƙara samun shi, ki masa godiya sosai akan abin nan da ya yi.
Insha Allahu yanzu ma ko zan je in same shi. Allah ya ma albarka. Allah ya maku albarka gaba ɗaya.
Amin summa amin. Gaskiya yau na zama ɗan gata sosai wallahi, ko ta ina samun albarka ake.
A'a, to dama iyaye abin da suke so kenan. Abin da iyaye suke fata su samu yaro na kirki. Kuma kai ka ciri tuta. Wallahi ka ciri tuta Ahmed.
Haka ne Hajiya. Ai ba abin da zan ƙara yi sai dai na ƙara wa Allah godiya da ya bani iyaye irin ku Hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
To yanzu bari in tashi in je in sanan masa kafin ya fita.
To na gode Hajiya.
Yawwa.
Yawwa.
Ya Hanne, lafiya?
Kina labarin kyautar da Alhaji?
Wani irin kyauta kuma?
Ha? Ni dai ban ji dai abin da ya faɗa mamarsa ba. Amma na ji tana cewa bari ta ce wa Alhaji godiya.
Oho, yaya Hanne, ai na fahimta. Ai ba wani kyauta ne ya yi masa ba. Kuɗi ne dai ya bashi daga cikin dukiyarsa saboda ya samu jari na zuwa Dubai.
Au, kina da labari ma?
Kafin Alhaji ya fara faɗa ma kowa, ai ni ya fara faɗa mawa. Kuma sannan sai da ya nemi shawarata, sannan kuma ya samu amincewa ta.
Au, kika nuna amincewarki?
Eh mana, ai duk abin da zai yi masa, mahaifinsa ne fa.
To ke wani tanadi ya miki?
Haba ya Hanne. Wai ke ma kina so ki ce min ne in ma Alhaji magana ya bani jari in fara zuwa Dubai?
A'a, ba fa haka nake nufi ba. Abin da nake nufi, ina nufin abin da yake cikin ki wani tanadi ake masa.
Haba ya Hanne, wannan ma wani irin mama wata magana ne haka. Cikin da ko wata 2 bai yi ba, kawai sai in ce mai ya bani jari in aje ma abin da yake ciki na?
Yana kafa 'ya'yansa, amma kina zaune kina irin wannan maganar? Kin manta satin da ya wuce irin kuɗaɗen Da ya aika Husna da Nabila?
To wai a hakan laifi yayi saboda ya agaza ma 'ya'yansa?
Aha. To ke me yi miki?
To ke yaya Hanne banda abinki? Ni ma ne ma na yi a gidan nan na rasa ballantana da zan ce haka?
Ke kina nufin Alhaji yana ji da ke ne saboda komai sai ya shawara da ke? To bari ki jin gaya miki. Ke ba kya tunanin idan kika haihu ɗanki mai aka tanadar masa?
Anya kuwa yaya Hanne kina yin azkar na ranar da maraice?
Aha. Kallon mahaukaciya kike min kenan? Ba ni da hankali?
A'a yaya Hanne, ni fa ban faɗi haka ba.
To me kike nufi? Da wannan tabbayar da kike min na rainin hankali ko ina azkar?
Saboda kawai na ga wani lokacin ne kamar tunaninki yana sauka daga kan layi.
Ha?
To ai yaya Hanne, hatta fa maganan ba wasu Nabila kuɗi, ni na bashi shawara. Kuma gani na yi fa wannan irin abubuwan nan da Alhaji ya yi al'adarsa ce. To na gane ya ɗauki lokaci bai yi ba, shi yasa na tuna masa.
Wata ran za ki gane me nake nufi. Misali ki ga yadda ya ɗauki kuɗi masu ciwo, masu cizon gaske, masu nauyi ya tura Husna da Nabila. Ke ma ya kamata a ce, ko kuma in ce ke ma ya dace i baki naki ki saka account ɗinki, ki dinga ganin su kina jin daɗi. A'a kin ga ba fa laifi kika yi ba fa, abin da kika yi kin yi daidai. Sai dai laifin ki ɗaya da kike ƙoƙarin ki zama kendir, sai dai ki haska wasu, ke kuma nan kira nan ki bambata kanki, ki ƙona kanki tashi daga aiki.
Yaya Hanne.
Kin ga na ga magana kwata-kwata ba za ki tunani ko kuma in ce ba za ki gane me nake nufi ba, amma ya kamata a ce kin gane makomanki a cikin gidan nan. Makomarki ba.
Anya ko ba zan nemo malamai su zo su yi ma yaya Hanne ruƙiyya ba? Saboda na ga abubuwan nan nata kullun ƙara ta'azzala suke a cikin gidan nan.
Gaskiya na yi matuƙar farin ciki da jin wannan labarin.
Ai Aliya, labarin na farin ciki ne, kuma dama ina tabbacin ke za ki fi kowa jin daɗin wannan labarin.
Ko? Kenan wata rana zan bi ka mu je Dubai tare.
To ai ba Dubai iyakaci ba. Ƙasashe daban-daban za mu je tare da ke. Wata rana daga Umara za mu tafi Dubai ɗin.
To yaushe za ka fara fitan?
Wallahi bai dai gaya min ba. Amma dai na san ba da jimawa ba za mu yi magana da shi.
Kafin a yi magana auren mu?
Gaskiya ba na tunanin haka Aliya. Ina da tabbacin cewa sai ma bayan an ɗaura auren. Amma dai ba da jimawa ba za mu yi magana da shi, kuma ke ce ta farko da zan zo na fara sanarwa.
Da dukkan alamu wannan shine fassarar mafarkin da na yi jiya.
Mafarki kuma? Wani mafarki kika yi jiya?
Na yi mafarki an baka babbar riga.
Wani irin mafarki ne? Babbar riga kuma me ya haɗa ni da babbar riga? Ai na manta wallas ma wai na sa babbar riga.
Ni fa ban taɓa ganin ka da babbar riga ba, sai sau ɗaya. Sau ɗayan shi ma a hoto, kuma hoton ma na aure. Gashi a jikin rigan sai aka yi wani ɗinki irin na masu sarauta.
A hoton da kika na yi kyau?
Sosai.
Ko dai kwanan nan za a naɗa ni sarauta ne. Kin gani ana naɗa ni sarauta na zama sarki. Ba kowa ba ce ke ce sarauniya.
Na fi ganin fassarar mafarkin nan a matsayin wannan alkawarin da Abba ya maka na fara zuwa Dubai.
Ni na fi ganin wannan babbar rigar ba komai ba ce illa ke. Ke ce wannan babbar riga Aliya.
Kenan ni za a sa maka?
Kwarai da gaske mana. Kin ga nan ba da jimawa ba za a ɗaura auren mu ni da ke. Kin ga ya zama biyu kenan. Ga wancan na Dubai, ga wannan.
Barka dai.
Yauwa, barka dai.
An tashi lafiya?
Lafiya ƙalau.
Madalla.
Kai ne za ka karɓi saƙon?
A ba saƙo zan karɓa ba. Akwai inda suka kwatanta min kai ne, shine na zo da Allah ina neman wata 'yar buƙata, ban sani ba ko zan samu a wurinka.
To Allah ya sa zan
A lafiya lau insha Allah. Da Allah ka san wannan?
To amma lafiya kake tambaya ta ita?
A lafiya lau wallahi, ba matsala, lafiya lau.
Eh gaskiya wannan na san ta a nan bayan layin mu take. Dan ina ji ita ce ma kamar ake ce min ta yi aure.
Ta yi aure?
Eh, abinda dai na ji kenan, ni ma bana nan da ake gaya min cewa ta yi aure.
To amma dai Allah wane irin hali ka sani nata wanda Ya kamata in sani.
Eh, magana gaskiya duk wanda ka tambaya in dai zai faɗa ma tsakanin da Allah ba ta da wani hali mummuna, mutuniyar kirki ce.
Mutuniyar kirki ce.
Iya mu'amalar da muka yi da ita gaskiya mutuniyar kirki ce.
To nagode. Nagode. Nagode.
Masha Allah.
A tashi lafiya.
Nagode.
Yaushe zan samu baba ne?
Eh to baba gaskiya bai da lokacin dawowa, amma zaka iya ganin shi a kowane lokaci a yanzu.
To ina ga kuna dawo da daddare zan same shi.
Kusan haka. Zaka iya samun shi bayan isha.
Saboda kin ga tunda kin ga na gaishe da mama, to ya kamata a ce na zo na gaida baba yanda za a fara magana har ai ƙoƙarin a turo manya.
Kuma gaskiya haka ne. Hala, kaga kamar ma baban ne gashi can yana zuwa.
Kin ga kamar ya san yanzu muke magana shi. Wa alaikum salam.
Baba sani da zuwa.
Baba ina yini?
Lafiya kalau.
Ina gajiya.
Ana lafiya.
Lafiya kalau.
Sani da zuwa baba.
Samari ya haƙuri da Allah. Kai ne kake zuwa wajen Kulu ko?
Eh wallahi baba ni ne nake zuwa.
Me sunanka?
Sunana Ismail.
Ismail. Me sunan babanka?
Sunan shi Abdullahi.
Ita tsohuwar taka ya sunanta babarka? Ah, ka saki jikinka, ka san shi kulla zumunci sai an yi da gaske ba.
Sunanta Hannatu.
Masha Allah. Kai kace sunanka Ismail ko? Ismail. Madalla. Allah ya albarka. Allah ya albarka.
Mama.
Na gidan mama.
Kin ga fa bikin shi ma ya kusa sati mai zuwa.
Awo yayi kusa. To Allah ya kai mu, Allah ya nuna mana lokacin lafiya. Ne? Aminu alaikum. Salam alaikum. Wasan da dawo.
Mama, ga baba nan ya zo, don Allah ki faɗa mishi, ina ta mishi magana.
A'a, ba ga ki gashi ba, ki gaya masa mana ya miki. Ai a lokacin a wannan lokacin yana cikin kuɗi. Ba ki da baki ne?
Waye a cikin kuɗin?
Kai kake cikin kuɗi. Duk wanda ya turo aure a wannan lokacin ana cikin wannan yanayin ai mai kuɗi ne.
To ai ke kin fi kowa sanin ba kuɗin ne da ni a aje ba. Kawai albarka ce da nasibi da Allah ya muni. Na samu laƙani mai kyau, na samu laƙananniya, ta samu ɗan laƙanannu, zan maƙale mata.
Haka ba kullum kake faɗa. Kullum magana ka kenan, zaka auro mai laƙani, zaka auro mai siri, zaka auro mai ne, kuma idan aka yi auren ba hakan za mu gani ba, ba ta cin da zani. Talaucin dai a cikin ta muke, a cikin talaucin muke da kakani kayan kullum haka muke.
Kinga, ke in za ki faɗi magana, ki faɗi alkhairi ko ki shiru.
A'a, don ba alkhairi na faɗa ba me na faɗa? Ai gaskiya ce dole in gaya maka ita.
Ni ba ni na faɗa ba, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ya ce in za ka yi magana ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Barantana wannan sunnar ta ce za a ɗabbaka. In baki ba da gudunmawar ki ba kuma ya ki riƙa ɓata ta da baki.
Magana annabi gaskiya. Allah ya kyauta.
Baba, dama na ce magana an kunshe ma.
Anko. Wato, ku har yanzu kuna nan akan magana bid'a bid'a ko? To bari in gaya miki. Duk abin da za a yi a kamun abin da yake daidai ne a mu'amala ta rayuwa da addini. Amma ni in kina son kika ɓacin raina to a ce ga bid'a. Mu nan da yake ganin mu billahi lazi yan akori bid'a ne, sai dai abin da ba a rasa ba.
To wai idan baka kyautata ƴaƴanka ba, kaya musu sai waye zai musu? Me abin bid'a a cikin wannan?
An ƙi a faranta musu. Ke kin san ni ba a mun tilas. Ke bari in gaya miki. Duk inda kika ji mai suna Badaru to ba a mai tilas, lallaba shi ake. In ba haka ba kuma yayi daru to ba zan faranta ba tunda abin naku ya zama tilas. Wallahi billahi ki kiyaye ni, wallahi ki kiyaye ni.
Malam auren ne yasa ka kai min hannu? Lalle sabon abu. Sanabe. Iye.
Sai bakin ciki da hasada. Haka zaki haƙura. Aure ne dai kike min bakin cikinsa, duk wannan abin da yake akan batun maganar aure ne. To wallahi sai dai ki gani ki bari ba yanda zaki. Har tana nema ta sama in manta sunan wannan baiwar Allah. Shi dai Isma'ila, babansa kuma Abdullahi, ita kuma Kulu. To uwar tashi ce Maimuna ne ni ko Hannatu? Maimuna ne ko Hannatu? Ke Saratu! Saratu! Zo nan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Yawwa. Yaya ma sunan mahaifiyar Ismail?
Eh.
Sunan mahaifiyarsa.
Saurayin Kulu?
Eh, saurayin Kulu shi. Kin gaje ki yana waje, je ki tambayo min sunan.
Haka zan ce ka taya sunan babarsa?
Eh, sunan ki ce ya gaya min ne na manta. Ki ce da Allah na manta sunan ma mahaifiyar tashi. Je ki dan dan.
Ki Saratu. Ina za ki nan kina sa hijabi?
Baba ne ya aike ni.
Ina ya aike?
Ƙofar gida.
Ƙofar gida wajen wa? Ƙofar gida.
Cewa yayi na je na tambayo mishi sunan babar Ismail.
Babar Ismail? To. Bara je cikin same shi in masa magana.
To.
Gyara hijabin da kyau. Yanzu saboda Allah mai gida, yanzu ka tura yarinya nan tafi wajen saurayin yarka ta tambaya sunan uwarsa. In kai haka ka kyauta, hakan da kai ba kyautawa bace ba fa.
Saboda kin rena ni? Me yasa yake haka ne? Na aiki yarinya ki tare take hana ta zuwa. Wai ke kishi hauka ne?
Na gane abin da yake shirin yi. Da irin wannan ne ka kore wa Saratu da samarinta.
Ke, bari in gaya miki, ba ni ne na ce ba su zo ɗaya ba. Taurarin su ne ba su zo ɗaya ba. Ko an yi auren nan ba za su zauna lafiya ba. Ke abin farin ciki ne a wajen ki ki aurar da ya ɗan ƙanƙanin lokaci ta dawo tana zaurci a gida?
Samari har uku suka zo neman aurenta mabambanta duka kore su, wai sai kai bincike a kansu.
Kin ga irin wannan furce-furcen naki shi yake tabbatar min da cewar akwai motsi a kanki. Kuma in aka biye miki, Allah in ba a yi wasa ba yarki sai ta je ta auro matsiyaci wanda har abada ba za ta tsina da komai a rayuwarta ba.
Mai gida, ai kar ka manta, arziki da talauci nufi ne fa na Allah.
Ha? Kowa ma ya san haka, ko kin na ce ba haka ba ne.
To idan ku har ka yarda da haka, to ka bar yara su zaɓa kansu mazaje. Dan su za su zauna ba mu za mu zauna ba.
Gobansu nake dubawa ba yau ba.
Mai gida, ka gane cewar gobe fa a nan Allah yake.
Da na ce miki a hannuna take goban? Ba a hannuna take ba. Kuma ni na ma fahimci fa ke har abada fa ba za ki gane abin da nake shiri da tanadi akan wannan al'amari ba. Bari ni in je da kaina tunda ita kin hana ta. Ke kin isa ni ki hana ni zuwa, ni zan je in tambaye shi yaya sunan uwa tai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah, yaya sunan kai Ismail, yaya sunan uwarka?
Assalamu alaikum.
Ina Ismail ɗin?
Wallahi ya tafi, ya ce ma jiya kun haɗu da shi akan layi.
Mun haɗu da shi ai kamar na faɗa miki.
A'a, baki faɗa min ba.
Mantawa na yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Haba malam, me haka? Da kanka ka tafi gaban sirkinka kana tambayar sa ya sunan mahaifiyarsa, wani irin wannan zai ɗauke ka? Ya zai ɗauke ka?
Me zai ɗaukan kuwa?
Wallahi zargi zai shigo kanka. Haka kawai ka tambaye sunan mahaifiyarsa, ai za ka shiga zargi wallahi.
Baki san Badar ba. Wallahi baki san Badar ba. Tunda bana jin kunya in tambaye ki ke naki iyayen, to dan me shi zan ji kunya in tambaye shi wace ce uwarsa? Ke
Na?
Yana nan ko ya tafi?
Ya tafi.
Ya ma ya ce sunan mahaifiyar
Kar ku faɗa masa. Na ce kar ku faɗa masa, kan wata a cikin ku ta suke ta gaya mai suna.
Ke yake nema ki jawo yara su raina ni kamar yadda ki raina ni.
Ai gara yaran su raina ka saboda babu biyayya ga abokin halitta wajen saɓa wa umarnin Ubangiji.
Wato wanda aka ce mata ka aura jahila wacce bata san menene amfanin ramli ba, to ba abin da ba za ka ji ba.
Jahila. Zo daga nan. To kai da ba jahilin ba, kai da ba jahili kake ikirari kake kiran wani jahili. To ai babu wani abin da ilimin ƙasan yayi maka. Kullun jiya yau kana kukan babu. Eh, ina ilimin a nan?
Ke, tuna mun sunan babar tashi. Tuna mun mana.
Abba, na manta.
Ƙarya kike yi, ni zaki ƙarya. Ana so a taimake ku, a kai ku a ɗora ku akan ƙasa, a baje yashi, a wawwatsa, a dudduba, a ga menene ya dace da ku. Kina nema ki biye mata ku cuce mu ko?
Alkur'an dan ba ki wance maka jahili da tana ce ma jahili kamar ka ce min jahila.
Ba za ki gaya min ba ko?
Sassauci Islamic Medicine, the best Islamic healthcare, ranked number one worldwide.
I'm Mukhtar Sa'id, Chief Executive Officer, Sassauci Islamic Medicine. A kullum muna magana ne akan matsalolin da masturbation yake haifarwa a jikin ɗan adam. To alhamdulillah, a halin yanzu mun samu nasarar magance cututtukan da ya haifar a jikin al'ummar faɗin duniya wanda adadinsu ba zai ƙirgu ba. Da farko, idan ka san kayi ko kin yi, to ku daina saboda Allah, saboda kuma cututtukan da yake haifarwa a jikinka baka sani ba. Zan sanar da ku kaɗan daga cikin illolin da yake haifarwa. Idan ka ji matsalarka, to sai ka nemi magani domin samun lafiyarka da na iyalanka. Masturbation yana sa ƙanƙantar alƙalami ko rashin kuzarin alƙalami, ƙarancin ruwan sinadari ko ƙarancin son yin mu'amala ta sunna, ko kuma yawan rama a jiki ko kasalar jiki ko riƙewar gaɓoɓi ko yawan mantuwa. Bugun zuciya da sauri da sauri ko yawan faɗuwar gaba ko kuma fitsari mai zafi ko fitsarin akai-akai ko kuma fitsarin jini. Yana sa zafin jiki ko raunin ido, sa'annan idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi aihuwa. To alhamdulillah, a cibiyar mu ta Sassauci idan muka haɗa muku full treatment na masturbation za a rabu da wannan matsalar gaba ɗaya bi iznillah. Wannan magani da kuke gani shine full treatment na masturbation, sati 2 zuwa 3 ake amfani da shi. Masturbation ga 'ya'ya mata yana haifar musu da matsaloli kamar haka: jin zafi lokacin mu'amala ko fitar farin ruwa ko kuma ƙaiƙayin jiki da matsaloli dai irin na mata, sa'annan kuma yakan hana su aihuwa. To alhamdulillah, muna da ingantaccen maganinsa, ana amfani da shi sati 2 zuwa 3 a rabu da matsalar. Wannan shine muke ba 'ya'ya mata. Sa'annan akwai masu fama da matsala na ulcer, wannan maganin shi muke bayarwa ake amfani da shi, duk matsalar ulcer za a rabu da ita bi iznillah. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka: Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis a ƙasar Nijar, Cote d'Ivoire, Benin da kuma ƙasar Saudiya. Sa'an nan muna tura saƙon maganinmu a duk inda kake a faɗin duniya cikin ƙanƙanin lokaci. Gargaɗi ga kwastomominmu, duk ofisoshinmu suna saman bene ne, ba mu kama ofis a ƙasan bene. Mun gode sosai.
Momi ce. Assalamu alaikum, Momi.
Ke Sadiya, an samu matsala. Kayan kicin ɗinki da aka yi oda daga China, kwastan sun riƙe jirgin gaba ɗaya.
Yanzu dan Allah dan Annabi haka zan shiga gidanka da lokal kayan kicin tsakani da Allah?
Haba mai, kinga, ki kwantar da hankalinki. Za mu je Turkey, za mu je China, za mu je Dubai da duk wata ƙasa da ake sai da kayan kicin za mu je mu so mu dawo.
Duk a sati biyun kuma?
Ƙwarai kuwa, ai idan muka je Alrahuz Kitchen, a nan ne ake kawo duk irin kayayyakin da ake kawowa a waɗannan ƙasashen da na lissafa miki.
Ina ne kuma Alrahuz Kitchen?
Alrahuz Kitchen muna nan a shago mai lamba 12, Sani Mai Zare Line, kusa da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba da ke ƙofar Wambai Kano. Daura da masallacin Alhaji Mustapha Mai Roba. Alrahuz Kitchen, kayan kicin na duniya a rumfa ɗaya. Za ku iya tuntuɓar mu a namba kamar haka.
To idan ma tunanin kikin ƙwace min miji ne, to wallahi ƙarya kike. Tsohuwar kilaki, karuwa, yar bariki. Idan kin isa ki fito ki kalle ni ido cikin ido ki ce mun ke ba karuwa bace. Ba za ki buɗe ba? Jamila? Ki fito, fito kawai a yi ta ta ƙare. Karuwa banza, tsohuwar kilaki, kin gama yawon dandikin zo zaki ƙwace min miji, to baki isa ba. Ni na san ba haka kawai kika bar shi ba, amma na san zai da hayyacinsa.
Za ki bar gidan nan saboda gida nawa ne ni kaɗai sai mijina, gwara ma ki sani ki fito. Ke karuwa tsohuwar kilaki.
Ke, Nuratu! Ha, me haka? Yasa yake irin wannan ne saboda Allah?
Ai dama na san tasiri ce ka. Ka kasa ɗaukan mataki.
Ai na faɗa miki zan ɗauki mataki.
To wani mataki ka ɗauka?
Wai Nuratu, me yasa yake so mu ta dawurura a guri ɗaya? Na faɗa miki akwai binciken da nake yi. Ina gama binciken da nake yi, zan yanke hukunci kawai.
Idan da da gaske ka fara bincike, izuwa yanzu ya kamata a ce an samo sahihiyar amsa.
Sahihiyar amsa kamar yaya? Me yake nufi da sahihiyar amsa?
Sahihiyar amsa ita ce Jamila karuwa ce, dan na ga ka kasa fahimtar magana da nake maimaitawa.
Kin ga Nuratu. Na ga al'amarin naki ne ma yake wuce gona da iri. Jamila dai kin ga ba kicin ɗin ku ɗaya ba. Baban ɗakin ku ɗaya ba. Ba na so ki ƙara shiga sabgarta, tunda ita ma ba ta shiga sabgarki.
Au, kare ta kake yi kenan.
To ba dole na kare ta ba? Kar fa ki manta auro ta na yi, na kawo ta cikin gidana. Kin ga kuwa ashe haƙƙin kare ta yara ta ne a wuyana, don haka dole ne a kare ta.
Gaskiya dai na gama yadda wannan baiwa Allah ta gama sihirce ka.
Na ji ta asirce ni ɗin. Saboda asirce ni ɗin da ta yi nema shi yasa kika hana ni kwana a ɗakin ki ko?
Amma na faɗa maka dalilin da yasa ba zan yadda in kwana gado ɗaya da kai ba. Dole sai ka je ka yi gwaji. Zan tsaya in yi wasa da rayuwata ne, Hadi?
Ok, to shikenan. Yanzu idan na yi gwajin, na kawo miki result ɗin kin gani. Kin yadda ba za ki ci gaba da haifar min da matsala a cikin gidana ba? Kin amince?
Saboda na san wace ce ita, shi yasa kake ganin kamar na kasa fahimtar ka. Amma idan baka ɗau mataki ba, to ni zan ɗau mataki.
Shikenan. Kin ga duk matakin da ke ga za ki ɗauka, ki je ki ɗauka. Amma dai ina gargaɗin ki, kar ki ƙara shiga sabgar Jamila. Kin ji na faɗa miki.
Ai shi kenan. Kenan ka zaɓe ta a kaina. To ba damuwa. Na gode, Hadi.
Ai Jamila na ɗaya daga cikin kintsatsun mutanen da na sani. Baya ga haka tana cikin kintsatsun mutanen da na sani wadda take hidimta wa mahaifiyarta.
To amma an tambaye ka, shin da gaske ne da Allah ta yi aure?
Eh, ta yi aure bayan sati 2 da suka wuce.
Umma, da a ce yayi bincike ko minti 5 ba za ta ƙara a gidan nan ba zai gano gaskiyar al'amarin.
Eh, Nuratu kenan. To kaddara ma ya gane me kike zargi. To wani mataki ke kike hasashe zai ɗauka?
Ya sake ta mana, ya za a yi yadda ya ci gaba da zama da 'yar bariki?
Saki.
To in ita ba a sake ta ba, ita mai maganar a sake ta ko?
To yanzu in banda abinki,
Kin ga ba ni wayan nan.
Yanzu in banda abinki, ke sakin a hannunki yake da zaki ce zai sake ta? Wata hujja ce da ke kike tunanin zai sake ta?
Ina da tabbacin da a ce Alhaji Hadi zai bincike da ba zai ci gaba da zama da ita ba. Amma matsalar dai ba ni da tabbacin zai iya yin binciken da gaske. Umma, da a ce zai yin ai da tuna aikin gama ya gama, ni gaskiya ba zan iya ci gaba da zama da karuwa a gidan nan ba.
To, Nuratu, to waye haramta zaman?
Gaskiya Umma, ni ba zan iya ci gaba da zama da mazinaciya gida ɗaya ba, kawai ni tattaro kayana zan yi in dawo.
Kin ga ke, ki gaya mata ki ce in ji ni ta dawo ta zauna. Nan muna da wajen zama ga ɗaki can su haɗu da yara. Sannan muna da ayyukan da dama da ƙyar muke yi. In ta zo sai ta ci gaba da yi. Abu na gaba, tunda ita ce za ta ce ba ta so. To idan an je kotu ya yi ƙara ko ita ta yi ƙara, to za ta biya shi diya. Don haka kayan da muka yi mata na aure mun ba ta kyauta, sai ta siyar ta biya shi ta dawo gida ta zauna.
Nuratu, Kafa ki maimaita abin da kika yi, kuskuren da kika yi a baya. Wallahi ƙarshen ta wannan karan sai ya fi wancan fa muni, ina gaya miki.
To Umma, ya zan yi?
To kinga, ni abin da nake so da ke, ki kwantar da hankalinki, ni ma zan zo in same ki.
Kin gane? Ina son kuma ki ba abin a hankali sannan a hankali saboda a san yadda za a kamo bakin zaren. Amma ina so ki cire komai a ranki dan Allah.
Dalla ba ni wayar. Menene? Hello? Duniyar banza ta kashe. Sha-sha-sha ba gidajiya. Dan mace ko ba ta da kirki kishi yake, ina ruwanki da ita, a kanki take, ko in ta yi aikata zunubi ke za a rubutawa. Ke kuma da girmanki da komai kin zama irin ta, kawai kina mara mata baya. Saboda ku tunaninku gajere ne, ba ku san abin da yake muku ciwo ba. Komai sai ya faru sannan kuke ku zo ku sa mutane a gaba kuna koke-koke. Ki gaya mata ta dawo ta zauna, abin da ta saba muka saba ci taron nan shi daidai ta zo ta ci. Amma dai kin san wannan, kin san Allah ne ya halatta a yaƙi idan abu ya kai intaha. Saboda haka ba kowane lokaci tausasawa take ba da amsar abin da ake nema ba. Ko ma dai menene, ta zo ta zauna, ba wani bakon al'amari ba ne. In ta zauna ya ba a kanmu za ta zauna ba, amma ki sani ita ma ta sani. Wannan shegen kishin nata na ba gaira ba dalili wanda ya saba musulunci, ƙarshe shine zai ajalin aurenta, kuma da ke da ita za ku zauna kuna da kun sani ba abin da ya shafa. Na yi iya abin da Allah ya ce in yi.
Wallahi malam, tun daga ta kafe akan wannan lamarin, wallahi ba na jin Nuratu ƙarya take akan wannan magana.
Ke yanzu ba kya jin kunya ki gaya min haka? To ta ma yi ƙaryan mana, ina ruwana ni ta shafa?
Ha malam, kunyan me kuma?
To menene? Ai goyon bayan ta kike, don wayannan maganganun duk kare ta kike saboda an mata kishiya. Ke ma nan da kike zaunan dan ba yadda zan yi ne, wallahi da yanzu wata ta shigo.
Ha ba malam, ka san dai ba zan goyi da bayan ta ba. Wallahi ba ni da wani buri a nan duniya illa in ga Nuratu tana zaune a cikin gidanta lami lafiya lau. Wallahi ko da ƙazafi ta ƙirƙira akan wannan, ko dan ƙarin auren nan da aka yi mata kishiya, a tausaya mata.
To a tausaya kamar yaya? Menene abin wani tausayawa? Duk mutumin da bai ji tausan kansa ba, bai kamata wani ya bata lokacinsa yana tausaya mar ba.
Tunda dai ka gani dai ai idan mutum ya yi wannan ƙazafin, ai shi ma abin a tausaya mai, amma kuma ai ba za ka yi kawai kana sani ba, tunda ka san dole sai Allah ya fito da mutum hakinsa ranar kiyama.
Lahirar labarin ta kuke ji, kin san yadda take? Kowa ta kansa yake, alaƙar ɗa da uba da uwa da mata da wa da ƙane da duk an cire ta, kowa kawai shi ne shi. Saboda haka a can ba duk ba coge ba irin wannan abun. Gara ku tsaya ku nemi lahira tun yanzu.
Malam, ni dai iya fuskanta ta da kai. Akwai abin lamarin da baka gane ba a cikin wannan abin. Wallahi malam, Nuratu ni na haifa a bata, na san halinta sarai, kuma a cikin halayyata babu ƙazafi. Kuma ko shi mijin nata zai shaida haka. Wannan dalilin da ta faɗa shine yasa ya ce zai bincike akan magana. Shi yasa kaga irin waɗannan abubuwan da suke tasowa game da harkar aure, uwa ce kawai za ta fuskanta, tunda ita ce ya mace.
To wannan yana ɗaya daga cikin tunaninku da yake gajere, da ke da ita duka a ƙarƙashi na kuke, a duniyance ko a lahirance ko a shar'ance. Kuma ni ne zan yi bayani akan halayenku, ko akwai halina da ba za ku sani ba, saboda a waje ina mu'amala da mutane da ba lallai ku sani ba, amma ku na san komai naku. Kawai ku zaɓa dai, ku zaɓi daidai ku ga daidai, ko ku zaɓi akasin haka ku ga akasi. Kuma ni ina nan kan bakana, in ta ce za ta dawo gida ki rabu da ita ta dawo. Ba abin da yi min zafi, abin da kuka shuka shi za ku girba.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, ai tashe ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Ai tashe za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Allah.
Ai tashe wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci A warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kamun mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kamun mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali? Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali? Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count? Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma? Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba? Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawalawa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
Ƙanƙanin lokaci.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Komai zai iya canzawa ga rayuwarmu. Aliya ta ga canji a rayuwa, amma
Ka san ko da cewa matar da kake magana da ita har yanzu mata aure ce? Kuma wannan abin da kuke yi kamar kuna soyayya zai iya bani damar da zan iya kai ka kotu mai shari'a da kai akan haka?
Jamil, stop raising your voice to me because I'm not your son.
Ni ba bani da lokacin wannan ƙananun surutun da sassafen nan. Don Allah ka zo mu tafi.
Ki Aliya, kin manta a lokacin da kike a kanannaɗe, ki je ki tattara kayan ki ki zo ki shige mu tafi.
Uwar gida kin fi quality. Uwar gida na da quantity da ba mai taɓa miki identity.
Idan so kake ka mutu, ka je ka fada a cikin rijiya ko kuma a cikin gulbi mana. Ka zo ka tsaya min a bakin titi ina ƙoƙarin bige ka.
Addu'a ake. Wani wuridin aka baku na mallaka ne ko kuma?
Sakarkaru kawai, munafukan banza da wofi.
Wai yaya har ni ake kira ake min barazana da mutuwa?
Hello sir. Eh, wannan mutanen banzan sun fita a cikin gidan. Thank you sir. Useless.
Maganar da Hajiya da Anti Rashida suke yi a kanmu ne ni da mahaifiyata. Ni ma ɗin sai daga baya na samu labarin ta siyar da gidanmu ta gudu da kuɗin.
Yanzu shikenan? Ana nufin shikenan na rasa Aliya kenan? Haka zan ci gaba da sa ido ina kallon su suna yawo da ita da wannan waye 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 da likita ko menene? To ai ban sake ta ba.
Ai babu wani friendship a tsakanin namiji da namace.
Aliya, magana ki gaskiya ne. Ni dai ƙawancenka da kai da Dr. Zainab, idan har Aliya ba ta so, wallahi daga yau za a daina shi.
Shi yasa nake jin ki kamar uwata.
Shirin Aliya zai dawo 2 ga watan Septemba da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Ali Jita Multimedia da kuma Algaita TV.
Aliyu.
Abba.
Wato na tambaye ka me yake faruwa, kayan min shiru baka sanar da ni ba. Aliyu, na san wannan gidan shi ma babu shi.
Daman duniyan nan mun zo ba da komai ba, kuma dukkanmu za mu koma ba tare da komai ba.
Duk wannan abubuwa da ka sani yayi a baya dan na daina wallahi.
Kai da ka auri mai aurafa. Kai da ka auri mai aurafa.
La ilaha illallah.
Kuma wallahi Bala zan aura. Ko ka ki ko ka so, ai akwai wajen kawo.
Dr. Kabir, ina son ganin ka.
Ka gaggauta ka zo nan da 15 minutes. Shaɓi jan. Aiko babu inda zaka je sai dai Yusra ta je ta ji koma me za ta faɗa ta faɗa wa Yusra. Yusra je ki ji.
A wace ce Amina Awara Republic?
Ni ce Amina mai Awara Republic.
Okay, you're under arrest. Babu yanda za a yi yara tara suna can rai a hannun Allah.
Baiwa Allah gani ga hannuna.
Yadda kika sani game da awaran da har aka saka poison a wasu daga cikin packages ɗin?
Ta yaya zan iya sa wa yaran mutane poison a cikin awarata?
Ah, wannan ita ce saƙon haƙin naka?
Yeah, ita ce.
Akwai wasu tambayoyin da nake so ke ma in miki domin kina cikin wanda kuka taya ta aikin awara.
Eh, da ni aka yi aikin awara, amma wallahi ba ni na zuba guba ba.
Kanki da nafin ne suka ƙwace Batula a hannun iya Bintu.
Inna lillahi wa inna
Sannan kuma sun sumar da ita tana can kwance akan hanya. Na
Kai da kuma ka sai ka tawo min gida kai kuma ba za inna lillahi wa inna ilaihi.
Shirin Aliya zai dinga zuwa muku ne a duk ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗin Ali Jita Multimedia da kuma Algaita TV.
Amma me yasa baka sanar da ita ba?
Eh? Wallahi saboda tsoro. Allah.
Amma fa da zafi zafi ake dukan ƙarfe. Har ka ce fa wani ka fara siyo mata wani abu daban kuma?
A'a, bari ne sai nan gaba.
Ka ce mun sababbin kaya ka je karɓa a gurin tela dan zaka je gunta?
Ai ban bari da ban daɗe da karɓo su ba. Ai suna nan a killace a ɗakin.
To me kake jira?
Wallahi tsoro nake ji saboda kar ta ce ba ta so na.
Yaushe ka fara jin tsoro? Ni dai sanin da ma kai baka da tsoro.
Wai tsaya, kai soko ne, ka taɓa yin soyayya kuwa?
Ni mai kai ni soyayya?
Ai bari ka ji na gaya maka. Ai yi tsoro halak ne. Idan mutum ya kamu da soyayya wata yarinya, ai a lokacin tsoro zai daɗa ratsa shi ya kama shi.
Tsoron me kuma?
Don kar ta ce ba ta son ka mana.
Kaga, dan ta ce ba ta son ka to sai me? Ba sai ka nemi wata ba, mata da yawa a gari.
Ka ji irin sakarcin naka yanzu san da Bulki soyayyar da Bulki ta shiga zuciyata, in ta ce ba ta so na ai mutuwa zan yi.
Da gaske?
Ƙwarai kuwa. Ai soyayya ta ce ta kane kane kaga a nan a cikin zuciyar nan tawa.
To kaga, dan Allah ni dai ina neman alfarma a gurinka ka haɗa ni da Alhaji.
Me ya faru zan haɗa ka da Alhaji? Maula za ka yi masa ko?
Kai. Kai wani irin mutum ne. Ni fa kawai wata ƴar alfarma zan nema a gurinsa.
Me bambancin maula da alfarma? Ai duk tafiyar su ɗaya. Kai ma fa ma'aikaci ne a gidan nan. Za ka iya zuwa ka tunkare shi da kanka ka je ka yi bayanin duk abin da yake cikin zuciyarka, ko ba haka ba?
Dan ina aiki a cikin gidan nan, na ga taku tafi zuwa ɗaya da shi. Abu ɗaya ne kawai akan abin da buƙata shi ne in Allah ya sa Bilki ta ce ba ta son ka, in har ka mutu ni a ɗauke ni a bani ita.
Kai? Amma ban taɓa tunanin kai nonsense ba ne, ban taɓa tunanin kai lazios ba ne, ban taɓa tunanin kai basket ba ne, basket kwando, ban taɓa tunanin kai basket kwando ba ne wallahi. Idan gaya ma tsakanin tun daga sakandare zuwa firamare zuwa education zuwa qualification ba abin da ba kaina. Shi sa ni fara gaya ma magana da turanci. Kai yanzu haka kana fatan mutu ma ka aure ta? Wallahi kai kwando ne wallahi.
Ka san damuwar kai ƙauyanci wallahi.
Wani irin ƙauyanci?
Hab.
Hajjaji Makkatu.
Wajen Allah dan Allah mu kai shi aka daina irin wannan shirin da kake yi.
Ni wallahi na rantse da Allah ni wannan ma ni ko san gasa ma ina shiga. Ni fa kin san ba mutum ne mai san hayaniya ba.
Amma me kace yanzu?
Wa?
Me kace yanzu?
A'a, bacin rai ne kuma bacin rai I don't.
Mu dai an girma a san an girma. Ha ba dan Allah ya kamata ka daina irin wannan.
Banda ma tsaurin ido wannan kalar ka ce? Ka je ka ci gaba da fitan ya noma da Allah ka ban mu wannan sai dai mu ai.
Eh?
Na ce sai dai mu ai ka je ka ci gaba da fitan noma da fitan ka.
A da lafiya.
Tambaye ka wani abu.
Da Allah ni ba na son ka ƙyale ni kawai da Allah.
To a ga abin ta a gaban ka mata.
Wa?
Ya dai?
Ya jikin nasa?
Na mai jiki?
Jikin sirkinka mana, ya jikin nasa?
Wannan wace irin magana haka ne? Ko dai kishin naki ne ya motsa?
A'a, to laifi ne? Kishi ai ba haramun ba ne.
Ni ban ce laifi ba ne ba, amma dai na kama kishin naki yayi yawa, Husna.
Haka ke gani ko?
Kwarai kuwa. Faɗa min gaskiya. Ko dai wani abu ya shiga tsakaninki da Lantana ne?
Wani abu kamar me?
To ko dai kun yi faɗa ne kafin ta tafi?
Bai faɗa da ita ba, lafiya lau muka rabu.
To faɗa min me ya faru? Dan na kwana biyu kishin naki ya motsa, alhalin ita ba ta nan. Me ya faru?
Wato akwai wani abu ɗaya game da harkar kishi wanda kuma ba za ku taɓa fahimta ba. Da a ce kai mace ne kuma aka yi maka kishiya, da za ka fahimci ya nake ji a zuciyata.
Amma na ga lafiya lau kuke zaune da ita. Ko dai Lantana ta musguna miki ne?
A'a, ba abin da Lantana ta yi min. Maganar gaskiya, Lantana zan iya cewa mace ce ma wadda kowace mace za ta so a ce ita kishiyarta ce. Saboda Lantana ba ta da matsala idan har ne mata sharri ban mata adalci ba. Kuma Lantana tana da tsarkakakkiyar zuciya, kawai dai ka san an ce kishi kumallon mata.
Gaskiya ne, na fahimce ki.
Wato ƙarin aure shi halak ne, tunda Allah Subhanahu wata'ala ya halatta haka. Amma fa zancen gaskiya, ba macen da take so a ƙara mata abokiyar zama, kowace ce ita, saboda ba daɗi. Za ka iya fahimta ta, amma ba za ka taɓa fahimtar ya zafin kishi yake a cikin zuciya ba. Dan abu bai taɓa faruwa da kai ba, ba ka taɓa sanin ya yake ba, Jamilu. Saboda ka fahimci a zafin sa yake, da ba za ka dinga waya da Lantana a gabana ba, ko kuma ka dinga chatting da ita. Ina ji ina gani ba.
To Lantana ai ba budurwata bace ba, matata ce fa.
Duk da haka, ai shi sa na ce ba za ka taɓa fahimtar yaya kishi yake a cikin zuciya ba. Jamilu, ina matuƙar ƙaunar ka fiye da tunaninka. Na so a ce ni kaɗai ce a cikin zuciyarka ba wata. Bari in koma ɗaki. Ɗaki zan koma.
Da za ki tashi ki bani ni kaɗai a nan, ai ba zai yiwu ba.
Ai ko na tafi ba kai kaɗai zan bari ba. Ko biyu zan bari, tun daga shi nan na zo na tarar kana chatting da ita.
Kin ga, na fuskanci ki Husna, kuma na miki alƙawari daga yau zan ringa nisanta duk wani abu da zai sa ki harzuka. Amma ina so ki fahimci ke ma kina da wata matsala wadda idan har baki rabu da ita ba, to za ta ke baki matsala a rayuwa. Matsalar zargi mana.
Zargi kuma, Jamilu?
In mana, wa ya gaya miki da Lantana nake chatting? Karɓi wayar ki gani.
Ka riƙe wayarka, ko ka bani fa ba sai na gani ba.
Za ki gani mana, sai kin gani. In kika gani za ki fuskanci matsalar da yake magana. An shi. Kin gani ko? Ba da kowa nake chatting ba. Da wani abokina mai sayar sarƙoƙi nake yin chatting. Kuma na tsara zan yi surprising ɗinki ne saboda sauran kwana 3 birthday ɗinki.
Wai dama ashe baka manta ranar birthday ɗina ba?
Ya za a yi na manta? A zaton ke ki kaɗai kika iya soyayya?
Dan Allah ka yi haƙuri. Insha Allah ba zan sake ba.
Ya wuce Husna, ki kwantar da hankalinki. Na san kishi gaskiya ne. Kuma irin wannan kishin da yake nuna a kaina shine ya ƙara tabbatar min da irin san da yake min. Na san wace ce ke aure na a yanzu.
Haka ne. Ka yi haƙuri.
Yayi, amma shine kika zo kika watsar da ruwa a nan, kika watsar da kofi a nan. Bari ni in daga a bashi.
A yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Sharif Salisu, shugaban cibiyar Salama Islamic Medicine da ke nan garin Kano, unguwar Ɗorayi Babba. Yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun saba taimakawa yan uwa akan matsalolin jinnu da kullewa harkokin rayuwa da abubuwa na lamarin aure. Wasu sun yi aure zama ya gagara, a wasu kuma suna so su yi auren abin yaƙi, ba san kuma dalili ba, manemi ya zo ya juya ba a samu natija ba, da kuma matsaloli na sammu da muke warwarewa cikin izinin Allah, da kuma abubuwa na jinnu Na jinnu da suke damun mutane, yan uwa. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, wannan shine ayyukan da muke yi. Mun kuma samu nambobin yabo daga kungiyoyi da dama na faɗin ƙasar nan da ma wasu ƙasashen akan abubuwan da muke bayarwa na gudunmuwa na taimako da izinin Allah. Wanda ya sa muka zo mu sake isar muku da sako, wato muna samun complain daga wurin mutane na magunguna. Wani zai ce yana buƙatar warwarewar harkokin rayuwa, amma kuma bai da kuɗin da zai bayar a masa addu'a, a sayi abubuwan kayan aiki a masa addu'a. To alhamdulillah, sai muka ga ya za a yi mu taimaki al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka zo muku da wannan sabulu. Wannan sabulu, yan uwa, sunan shi Alfatihi. A ƙwarai da gaske, duk mutumin da yake son harkar buɗin kasuwa, in dai yayi wanka da wannan, yana wanka da wannan sabulu, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a samu natija. Wannan bayanin wani abin sai kun same mu kai tsaye ko kuma mun yi waya da ku. Abu na gaba shine, yan uwa, akwai wannan Raddul A'da'i. Dukkanin wani makiri ko wani maƙiyi da ya sa ka a gaba, in Allah ya yarda, in kana wannan hayakin a gidanka ko a jikinka, matsalar da duk yayi maka za ta koma kansa. Kuma ko da wani abu ne, wannan hayakin ma sunansa ruqiya a cikin gidanka. Saboda haka yan uwa, wannan mujarrabun ne, yan uwa sun gwada sun ga fa'idarsa. Sannan abu na gaba, akwai maganin ulcer sahihi wanda in an sha warkewa ake yi. Wannan shine Al'afwa, maganin ulcer sahihi wanda in aka sha warkewa ake yi. Saboda haka yan uwa, wannan shine abin da muka zo muku da shi, kusan in ce sabo. Wanda kuma suke nesa za su iya tuntuɓar mu a nambobin mu na waya da za mu saka a ƙasan wannan bidiyo insha Allah, ko su yi mana WhatsApp, duka za mu saurare su. Kuma su ma branch ɗin mu, ofisoshin mu za su zo kusa da su ba daɗewa in Allah ya yarda. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Haɗin kai da kuma nishaɗi wani muhimmin abu ne a cikin al'ummarmu. Yana ba mu damar raba ra'ayoyi, nishaɗi da kuma sada zumunta. Domin gudun ɓacin rai, asarar kuɗi ko kuma katsewar intanet lokaci guda, kana da mafita guda ɗaya tak. Bilal Sada Soft, madogara da babu irinta. Latsa *347*15# domin ci gaba da morewa da intanet mafi sauri akan kowane network. Zama cikin haɗin kai mai ƙarfi, kallo, hira da aiki cikin sauri da inganci. Bilal Sada Soft ne ke kawo maka sabuwar ƙwarewa. Kasance da Bilal Sada Soft domin farin ciki mara yankewa tare da iyalanka da kuma abokan hulɗarka.
Abin da ka faɗa min a waya kenan shine.
Ka san wani abu ne? Ina mai tabbatar maka mutum sun kai shida wa'inda na tambaya. Kowa amsar da yake bani kusan iri ɗaya ne.
Hakan na nufin Nuratu shayar ta mata kenan.
Ƙwarai kuwa. Suna ta gaya mun cewa Jamila mutuniyar kirki ne. Akwai wanda ya yabe ta na yawan zuwa Islamiyya da take yi. Sa'an nan akwai wanda ya yabe ta na jinyar da take yi wa mahaifiyarta da take fama da matsanancin ciwo. Sannan akwai wanda ya yabe ta tana taimakawa mutane daban-daban duk da tana da ƙarancin wadata.
Amma me yasa Nuratu za ta yi mata irin wannan ƙazafin?
Sai dai akwai wani maƙocinsu da ya faɗi wata magana da ta ja hankali na.
Wace magana ce?
Ya ce dududu ba su wuce shekara 2 da dawowa unguwar nan ba.
Da a wace unguwa suke?
To, gaskiya ita ce ansar da ban samu wanda yake da irinta ba.
Alai Sani, to ko dai yarinyar nan tana da wani ɓoyayyen sirri ne wanda mu ba mu sani ba.
Kai, anya, muna da buƙatar ci gaba da wannan binciken kuwa?
Ko dai jikinka ya fara baka abin da jikina ya fara bani ne.
Ah, me kenan Alhaji Hadi?
Za mu iya cin karo da amsar da ba ma son cin karo da ita.
To ka san wani abu ne? Kawai mu dakata da binciken nan gabaki ɗaya.
A'a, ba za mu dakata ba Alai Sani. Ba mu dakata.
To me yasa?
To ai abin ne kowace ta dage ita ce da gaskiya. Ita Jamila ta ce ƙazafi aka yi mata. Ita kuma Nura ta har rantsewa take kan cewa gaskiya ta faɗa. Don haka dole ne sai an samu maƙaryaciya a cikinsu.
Ha. To kaddara a ce an gano makareciya a cikin su, to sai me?
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika sakonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan Magaja a gaishe ka.
Kullum jikina yin ciwo.
Magaji ɗan Magaja a gaishe.